Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ƙasarsa ta yi watsi da shirin Amurka mai dokoki 15 kan samar da zaman lafiya a Gaza. Benjamin Netanyahu ya ce Isra'ila ba za ta janye dakarunta daga Gaza ba har sai Hamas ta miƙa makamanta gaba ɗaya. Ya kuma ce matuƙar yana kan kujerar firaminista, ba zai amince da kafa ƙasar Falasɗinawa kamar yadda wasu suke fafutuka ba. Benjamin Netanyahu ya ce ƙasarsa ta yi watsi da shirin Hukumar Zaman Lafiya na Shugaban Amurka Donald Trump kan Gaza da ke Falasɗinu. Ya nanata cewa Isra'ila ba za ta janye dakarunta daga yankin Hamas da ake yi wa mulkin kama-karya ba har sai ƙungiyar ta Hamas ta ajiye makamanta gaba ɗaya. Netanyahu ya bayyana hakan ne yayin taron Majalisar Ministocin Isra'ila a ranar Lahadi 9 ga watan Agustan 2026. Kazalika, Netanyahu ya ce rundunar sojin Isra'ila ba za ta aiwatar da wani shirin janye dakarunta ba har sai Hamas ta ajiye makamanta da gaske. Isra'ila ta yi watsi da wannan takarda mai dokoki 15 kuma za ta ci gaba da daƙile barazanar da ake yi wa dakarunta da kuma al'ummarmu. Netanyahu ya ƙara da cewa Isra'ila tana tattaunawa da Amurka kan wannan batu, amma suna nan a kan bakarsu. Ya zuwa yanzu, fadar White House da Hamas ba su fitar da martani nan take kan kalaman Netanyahu ba na cewa babu gudu babu ja da baya. Isra'ila dai ta ci gaba da kai hare-hare da ke haddasa asarar rayuka kusan kullum a sassa daban-daban na Gaza tun bayan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da Hamas a watan Oktoban 2025. A ranar 30 ga watan Yulin shekarar 2026, Trump ya sanar da abin da ya kira yarjejeniyar tarihi wadda ta ƙunshi ajiye makaman Hamas da dukkan sauran ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai a Gaza. Trump ya bayyana hakan a matsayin babban mataki zuwa ga samar da zaman lafiya da tsaro na dindindin. Sai dai a makon da ya gabata, Hukumar Zaman Lafiya da Amurka ke jagoranta ta ce janyewar sojojin Isra'ila daga Gaza ba za ta faru ba har sai an kammala ajiye makaman Hamas. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.